Wallahi duk gwamnan da ke wannan jihar ya kwana da sanin cewa sai Allah ya tsaida shi gobe kiyama ya tambaye shi kan wannan kashe-kashen da ake. Waɗannan talakawan naku da ake kamawa ana shiga daji, su ne fa suka zo suka jefa muku ƙuri'a kuka hau kujerun da kuke a kai. Waɗansu daga cikinku lokacin da kuke yawon neman mulkin nan kun faɗa cewa za ku yi abin da za ku iya don ganin wannan abin ya zo ƙarshe. To muna tuna muku wannan alƙawarin da kuka yi, kuma ko kun yi alƙawari ko ba ku yi alƙawari ba, a matsayin ku na shugabanni nauyi ne a kanku. Wallahi duk gwamnan da ke wannan jihar ya kwana da sanin cewa sai Allah ya tsaida shi gobe kiyama ya tambaye shi kan wannan kashe-kashen da ake. To tun yanzu wallahi ka shirya ma wannan tambayar. Wajibinku ne ku tabbatar da cewa kun yi iya abin da za ku iya yi, ku ɗauki abin nan da muhimmanci, ku yi da gaske, al'umma ta gamsu cewa eh da gaske kuke yi. Amma yanzu a zo a kashe mutane, a kama ƙauye, a ƙona gidajen mutane, a tafi ka ji gwamnati shiru, ko jaje ba wanda ya fito ya ce muna jajanta wa mutanen nan an masu kaza, an masu kaza. Irin wannan yana da ban takaici kuma yana nuna kamar ba da gaske ake ba. Da haka ku ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, ku yi abin da za ku iya yi. In kun yi haka Allah zai taimaka muku. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaka muku ku iya sauke wannan amana. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaka muku ku iya zama sababin kawo ƙarshen wannan ibtila'i. Allah kuma mai iko ne akan haka. Allah ya sanya mana mafita, ya yi mana. Sannan muna ƙara yin addu'a game da halin tattalin arziki wanda al'umma take ciki. Allah ka janye mana wannan hali na ƙunci da talauci. Allah ka azurta mu, ka wadata mu, ka yaye mana wannan tsanani, ka yaye mana yunwa, ka yaye mana talauci, ka azurta mu ya Ubangiji, ka sabkan mana da farashi na abinci da sauran kayan masarufi.